محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وعليه أنيب. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara maimaita mashi da godiya wadda ba ta da iyaka, wanda ya ƙaddarta rayuwar mu kawowa a cikin wannan wata wanda sunan shi baya hita a cikin bakin sahabbai da tabi'u tabi'ina wata 12. Wato wata 12 ba su mancewa da magana Ramadana. Wata 6 mutum yana roƙon Allah ya kai rayuwar shi a cikin watan Sha'ban, watan Ramadan. Idan kuma Allah tabaraka ta'ala ya kawo rayuwa cikin watan Ramadana, kuma shekara wata 6 ana roƙon Allah ya karɓa mun abin da muka yi a cikin watan Ramadana. Saboda haka wata 12 wato bakin su bai mancewa da watan Ramadana saboda muhimmancin watan Ramadana ga al'ummar musulmi. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya kawo mu wato ainihin wannan wata na Ramadana, kuma wato ainihin ya ƙaddara mana sake haɗuwa a wannan masallaci na marigayi Malam Muhammad na yan kaina da ke nan wato daura tsohon station a cikin garin Magami ta ƙaramar hukumar Gusau, domin ci gaba da tafsirin da muke gabatarwa ko shekara. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala akan waɗannan ni'imomi wanda ya mana wato ainihin masu yawa. Kamar yadda yau muna 1 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 13 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya, wanda kuma yau ne za mu ci gaba da tafsirin mu insha Allah ta'ala. Kamar yadda ake sani, muna amfani da tafsirin al'allama Sheikh Abdullahi Gwandu, wato ainihin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayani tafsirin Qur'an, kamar yadda muka faɗa na al'allama Sheikh Abdullahi Gwandu, wanda muna amfani da wato ebidan ta haƙiƙi da ta'aliki wanda a Dr. Sani Musa Ayagi wato ya yi ma littafin, wato wajen aikin da ya yi na samun wato ainihin masters a jami'ar Sudan. Alhamdulillah, kamar yadda tun bara mun ce kowa ya ƙoƙari ya samu wani littafi, muna fata don an same shi. Wanda samun kuma daga bara zuwa banda ya kamata ce ya shiga hannun kowa, wanda kuma shiga hannunsu ba wannan kwanuka, to a iyaka ƙoƙarin za a ga cewa an mallaki wannan tafsiri. Tafsiri ne takaitacce mai matukan muhimmanci kwaran da gaske, kamar Jalalaini ya ɗaɗɗara Jalalaini wato anin bayani, saboda irin yadda shi al'allama Sheikh Abdullahi Gwandu ya rero abubuwan da suke sun muna da buƙata da su a ta'alikin shi, musamman da ka zo wajen magana ta ibada ko magana ta jihadin tabbatar da addinin Allah, to za a ga wato ƙarin bayani na shi Shehu Abdullahi, wanda yake lalle bai kamata a ce wato mun kau da kai ga barin wato wannan babbar baiwa wadda Allah ta layi mu a wannan ƙasa ba, ta wato ainihin wannan babban mujaddadi Usman Dan Fodiyo da kuma almajiransa da gadon da suka ban mana. Ya kamata mu karanta domin mu san kanmu, sannan kuma wato ainihin mu gina abin za mu iya gina wato ainihin aiki akan wannan. Allah saka musu alkhairi. A dama dai kamar da muka saba duk shekara muna shihda wato ainihin bayani na fara wannan tafsirin. To ala ayi halin dai dan jan hankali ne takaitacce. Wato jama'a, kowannen mu ya san halin da muke ciki, halin musamman tsoro wanda Allah ta'ala ya jarabce mu da shi, wanda kowannen mu ya sani yau hatta wato da dama zuwa gonaki ya gagari waɗansu mutane irin na rani da ake zuwa. Masu noman lambu sun sani, an gugudo, an baro, an kakkama wasu, an kashe wasu wajen waɗannan abubuwa da sauransu. Akan hanya tsoro ya tsananta. Jiya ma nake jin cewa an datse hanyar daga nan Magami ba a wuta Ɗan Sadau. Haka ne?
An ce an kaga wannan abu ne wanda yake sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk wannan abubuwa jan hankali guda ne cewa fama asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da kuka ga yana samun ku na musibobi da matsaloli, abin da muka aikata ne, wato sabon Allah da muka aikata da bakunanmu da zukatanmu da idanunmu da hannayenmu da jinmu da ganinmu da tunaninmu. Waɗannan zunubai da suka tattara su ne suke juya muna ko abin da yake mai amfani gare mu ya koma mai tashin hankali gare mu. Ma kana Allahu li yughayyira ma bi qaumin, inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Tabaraka wa ta'ala baya canza yanayin da mutane suke ciki. Mutane suna cikin kwanciyar hankali, suna cikin yalwa da annashawa, sai kawai Allah ya kawo masu matsala da bala'i. Allah ce baya haka nan har sai idan su mutane ne suka canza abin da ke kansu, wato suka canza ta hanyar sabon Allah da abin da bai kamata ba, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabci da musiba ko wace iri ne. To duk sanda musiba ta samu al'umma, akwai abin da haukan kowane mutum, kowane shi kan shi, akwai abin da haukan shi ga wannan shine ya tuna Allah, ya tuba ga Allah, ya koma ga Allah yadda ya kamata, ya yi ƙoƙari ya gyara gidansa, wato ya zama yana tahiya daidai da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala da duk inda samu kanshi. Wannan shine kun mutane. Sannan wanda da suke wato ainihin suna da mulki, wajibinsu ne su ba da tsaro a cikin mulkinsu. Kowane mutum sai Allah ta'ala ya tambaye shi tsaron yankin da ya wato wani bashi, komi faɗin shi komi ƙarancin shi. Shugaban ƙasa ba zai wuce ga Allah ba sai Allah ya mai hisabi akan duk Najeriya. Abinda ke faruwa a Najeriya, idan akwai sakaci ko rashin kula nashi, wallahi ba zai wuce gaban Allah ba sai ya karɓa wannan tambaya. Gwamna a jihar shi zai karɓa wannan tambaya gaban Allah Tabaraka ta'ala. Abinda ke faruwa a jihar shi, ya yayi, ya yi ƙoƙari, ya tsaya, ya damu da damuwar al'umma shi, wannan sai Allah ta'ala ya tambaye kowa. Kaga akwai tambaya ta ɗaiɗaiku, akwai tambaya ta magidanta, akwai tambaya ta masu mulki. Gwargwadon gyara mu da koma mu ga Allah, gwargwadon samun sauƙi. Gwargwadon kuma yadda mun ka bijire ma Allah, gwargwadon yadda matsala za ta ƙara nauyaya, ta ƙara ƙaruwa da sauransu. Muna faɗin wannan ne saboda da daman mutane ba su yi ne komawa ga Allah ba, ba tuba, ba istighfari, ba sunan Allah wal wakil. Kullum sun fi su yi zage-zage, a zagi gwamnati, a zagi wane, a yi menene. Wannan ma duk ya ce jama'a ku shi kowa mai zage-zage ma Hassan ka taya shi zagin. To sannan wai ka zama mai kishi, wannan shirme ne malam. Kai ƙoƙarin komawa ga Allah, kowa Allah ba zai ƙyale shi ba. Duk abin da Allah ta dora ma wani, sai Allah ya mashi hisabi akan wannan. Don haka muna ba mu shawara, wallahi tallahi, cikin wannan Ramadana mu yi amfani da shi wajen jin tsoro da tuba da komawa ga Allah. Allah na karɓar addu'a Ramadana. Duk wanda adda rabon shari'a cikin 'yan ta'adda, Allah shirye da shi, Allah ya gane da shi, Allah shi ba shi ikon dawowa zan mai amfanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma Allah ya yanke masa mummunan hukunci, bai da amfani ga al'umman manzon Allah, iyaka ya cutar da al'umman manzon Allah da hujjojin da ba su zama karɓaɓɓu ko gare shi balle wajen Allah. To sai mu ce Allah ya isan muna gare shi, hutar da mu daga sharrinsa. Sai mu ga yadda za mu yi, sai mu ga yadda Allah zai yi. Shi Allah gaskiya ne, inna Allah huwal haqq, Allah shine gaskiya. Kuma duk wanda ka shakka Allah gaskiya ne, kai in ka da Allah gaskiya ne, ka tsaya ga Allah ɗin ka gani. Wannan shi ne, mutane su ji tsoron Allah, su gyara, sannan su koma ga Allah. Mu yi addu'a, Allah na karɓar addu'a ta watan Ramadana. Sannan mu gyara tsakaninmu, mu taimaki junanmu gwargwado abin da duk gare ka, wato ainihin ka ga irin gudun dumuwar za ka ba da. Duk sada aka ce jama'a a zo a taimaki masu jin yunwa, a taimaki talakawa, a taimaki marayu, a taimaki gajiyayyu, wan sun haga labaita da masu gudun hijira. Kar ka koma kana kallon masu kuɗi, da su ake, da kai ake, da kowa ake. In ₦10 Allah ya baka, kai alheri naira guda ciki, shikenan kai amfani da ₦9, ai ka karɓa kiran Allah. Amma duk sanda mutum ya zan shi duk an kai kira wasu ya kallo, inda ya fassara wasu ya fassara, bai kama hanya samun tsira ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon. Akwai kwamiti wanda za mu yi bayani na ba da gudunmawa a wannan masallaci.
Bariya an yi bara, matsalar corona ta sa ba samu damar yadda ya kamata ba, amma bana insha Allah ta'ala akwai wannan wato kwamiti, akwai wannan kwamiti wato na wato anin ku da ku sa mashi kujerar nan gurin nan ya kamata ku ajiye mai kujerar shi, ku sa masa kujerar shi a kawo ta nan wajen. Wato ainihin wato wannan kwamiti bara kamar bai aiki yadda ya kamata ba saboda matsalar corona, amma insha Allah ta'ala bana wannan kwamiti na ba da gudunmawa ga talakawa da gajiyayyu da marayu, insha Allah ta'ala za mu yi rijistar su gwargwado, za mu bi su kuma lungu-lungu a gano su domin a ga cewa a faɗa ma mawadata kowa da kowa, mu ga mi za mu zuba, mi za mu ba da gudunmawa ga wannan bayan Allah. Muna roƙon Allah ya ba mu iko. Ina sa ran kila gobe mu ba da cikakken tsarin aikin wato anan wannan kwamiti insha Allah ta'ala. Kuma daidai lokacin da muke gabatar da wannan jawabi, muna maraba da zuwan shi mai girma Fari Malam Magami. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da khairi ka bai ba mu baki ɗaya. To kamar dai mun ka saba kuma duk shekara muka yi godiya ga bayan Allah suke ɗaukar nauyin wannan tafsir. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. Akwai shi wato a nan kullum wato a nan makaman Zamfara, Alhaji Muntaka, wato a nan Alhaji Muhammad Muntaka Rini, wanda kamar da aka sani a FM shi ɗauki ɓangare kenan da sauransu. Amma kwamitin masallaci da sauran jama'a masu taimakawa sun ka iya kammala rabi da yake awa ake sawa a can a FM. A Zamfara Rediyo kuma kwamitin masallaci ne ya ɗauka da gudunmawar jama'a gari da sauransu insha Allah ta'ala. Kuma insha Allah ta'ala akwai Gamji TV, shi ma wanda daga kwamitin masallaci ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Akwai wato ainihin Hajiya Hadiza, matar marigayi Dr. Malami Aliyu Yan Doto da yaranta wajen su biyar. Muna roƙon Allah saka da alkhairi, sun ba da gudunmawa mai gwaɓi a cikin wato ainihin wannan aikin. Akwai sauran mutane dama da yawan za mu ambata daga baya bi iznillahi ta'ala. Allah saka mu kowa da alkhairi. Ko ɗazu Alhaji Kabiru Al'amura ya kawo 10,000, wanda ya ce a ba su yan kwamiti su saka cikin wannan aiki. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓe saka da alkhairi. Kan gobe din dama dai gabatarwa ce, akwai wani bawan Allah ga nan zaune wanda ake ce ma Ali Hassan Bare Bari, wanda aka ce ya samu matsala ta bugewar mota wadda kafa shi ta kakkare, ga ya can wanda aka kai shi asibitin kashi ta Kano, wanda suka yi masa aiki, kuma yanzu za a je a sake same shi wasu karahu a cikin kafa tashi wanda ake buƙata wajen kuɗi naira 150,000, wanda ya kawo neman gudunmawa a wannan wuri da sauransu. In Allah so daga baya za a ƙarin bayani akan shi, amma dai wannan kamar gabatarwa ce gare shi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan ibadu namu, wannan wata mai alfarma wanda Allah ta'ala ke gafarta zunubai wato ana a cikinsa. Allah ya sa muna cikin wanda a cikin wato ana a cikin wannan wato ana ibada da kuma wato ainihin wannan wato muhimmancin wannan ibada. In Allah su gobe za mu fara da muhimmancin azumi. Akwai wato wani bayani wanda Dr. Musa Tahir na ƙwararren asibiti, ƙwararren likita a Abuja, ya yi bayani game da amfani takwas na duniya ga jikin mutum kafin na lahira kenan a lahiyance. Wato amfani takwas da jini da azumi ke maka, tun daga sikarin jikinka da kitsen jikinka da taibar jikinka da ƙwaƙwalwarka da huhunka da yadda ko muke komawa a kan yin azumi. Insha Allah ta'ala gobe za mu buɗa da wannan bayanin, amma yau dai kai tsaye za mu ci gaba da tafsirin mu ta da fata Allah ta'ala ya muna jagoranci. Abinda duk za mu karanta, Allah ya sa mu karanta shi akan sawaba. Allah ya kiyaye mu daga kurakurai, Allah ya sanya ikhlasi. Kamar da aka san dama dai ɗabi'a da al'adar tafsirin mu shine kaji da kai aka magana. Mu ba muna karanta Qur'ani a matsayin littafin tarihin waɗansu da suka wuce ba. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Duk wani za a faɗa na kirki ko ma miyagu sun riga sun wuce, abin da sun kai na can gare su, ku yanzu naku ne. Don haka mu Qur'ani muna karanta shi ne a matsayin yana ba mu umarni na cewa mu yi ko ya hana mu, ko kissa za mu karanta, kissa nan za ta zama mu ake magana da mu. Wannan shine dama uslubin tafsirin mu insha Allah ta'ala.
Kamar da aka sani, muna amfani da tafsirin Shehu Abdullahi Gwandu, wato anin Kifayatu Du'afa Sudan fi Bayan Tafsir, kuma dama da ruwayar Warsh ya karanta, don haka nan da ruwayar Warsh ya rubuta tafsirin shi Malam Abdullahi na Gwandu, kuma da haka za mu karanta insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نات بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na'am. Na'am, aya ta 104 ne da 500 ya karanta insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, wato duka yanzu Allah madaukakin sarki, don kuka tuno inda muka kwana bara, ana muna raddi ne game da Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, kada su ɗauke muna hankali, kada mu damu da shubuhohinsu da cece kucensu akan addinin Musulunci. Addinin nan sun san gaskiya ne, kuma da gangan suka ƙiyin shi, kuma abin da suke so, duk wanda ya biya ya kama addinin, su hana shi yin addinin ta hanyar rikita shi da shubuhohi da cece-kuce da jewa mai rikici. To sai Allah tabaraka ta'ala ya ce kada mu damu da su. Wato abin da ke faruwa, akwai abin da ke kira nusha. Nusha wato abin nan shine Allah ya shafe wani hukunci, wato Allah ba da umarnin wani abu, wani lokaci kuma sai ya wato ainihin hana shi, ko kuma abin da an ka hana wani lokaci a halasta shi. To shine sai Yahudu suka riƙa ce ma musulmi, to ai kun ga wato shi kan shi wato kwangwaba kwamba yake yi, ya magana Allah ba ta canzawa, inda da gaske Allah ne ya ce kaza, ya za a dawo kuma a canza wannan kaza ɗin a ce kaza? Kaga wannan abu abu ne wanda yake mai iya kama kwakwalwar wanda wato ainihin ya dogara da falsafa wajen yin addini, wato wanda ke auna komi da addininsa. Sai ce to Allah bai san daidai ba ne, balle a ce abin da ya ce a yi ya dawo ce a bari, ko kuma abin da ce a bari ya dawo a ce a yi. To sai wani ya kama gaskiya ka faɗa, alhali kuma wannan abun nasu gaba ɗaya wato kawai shubuha ce da ƙoƙarin wato ana haihuwar da wato abin rikici a cikin ƙwaƙwalen wato ainihin musulmi. To Allah na ce kan mu saurare su, kada mu damu da su. To ta ke cewa ma nan sakh min ayatin aw nusikha, ba mu taɓa shafe wata aya ba, ba mu taɓa shafe wata aya ba, aw nunsiha, ko muka mantar da kai ita. Da yake da ma hanyar nasrul hukum hanya biyu ne, ko dai ita wannan ayar da aka saukar gaba ɗaya a ɗauke karatunta da hukuncinta baki ɗaya, wani lokaci kuma za a ɗauke karatun aya a hukuncinta, kamar jehe mazinaci wanda ya aure, gada karance take, amma sai an ka ɗauke karatu an ka ba hukuncin. Ko kuma wata ayar ma a bar karatunta amma an ɗauke hukuncinta, kamar ba da wurin jiyarwa daɗi na shekara guda ga matar wanda ya mutu. Wanda ya mutu gada matar shi tana da wurin zama a gidan da komai da komai, shekara guda za ta yi.
Kamar shine menene? Kamar shine zaman iddarta. Kaga karatun tana har yanzu ana karantawa, amma an shage hukuncin. Wata nusa aka shage hukuncin wadda Allah ta'ala ke cewa walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Madadin waccan ta farko da an ce walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan, har dai zuwa ƙarshen aya. Kaga kenan ga ya ana karanta ta amma an ɗauke hukuncin ta. To ire-iren wato an waɗannan akwai ayoyin da ake saukar da su a shafe hukuncinsu, a shafe hukuncinsu, a shafe karatunsu, a mantar da karatunsu ga manzo Allah da ma musulmi sun ka riƙa, Allah duk ya shafe wannan. Akwai kuma waɗanda suke suna nan ana karanta amma ba aiki da su. Akwai kuma wanda gaba ɗaya ke ɗauke karatun kuma ɗauke hukuncin. Ina ba da mafahimta. Kowa ya gan shi ko akwai su gani ba? Da ina jin kamar yanzu akwai surutu ba kamar ba gani ba, ko kowa ya gani? To Allah ta'ala ke cewa ma nansakh min ayatin, ba mu taɓa shafe wata aya ba, ba mu taɓa shafe wata aya ba, aw nunsiha, ko muka mantar da kai ita, wato nunsikha, muka mantar da kai ta, bi annamhuha min qalbika, wato ta hanyar mu shafe ta ma daga zuciya kwata-kwata, nati bi khairin minha, face sai mun zo da wadda tafi alheri daga gare ta. Wato duk hukuncin Allah ta'ala ɗauke, to Allah zai kawo wanda shi. Duk hukuncin da Allah ta'ala ɗauke, Allah zai kawo wanda ya fi shi. Kuma dama bayi na Allah ne, kuma Allah shi an mai shar'antawa, kuma Allah shi an mai iko, shi an mai tabbatarwa ko kuma ya shafe, shi ke iko da kome, shi ke iko da kowa. Don haka na Allah ta'ala ke cewa surutan Yahudu da Nasara akan maganar wato shafe hukunci, su ce mako ya abun ma ai wannan ma wani abu ba gaskiya ba ne, wannan karku damu da su kawai. Surutai ne kawai da cece kuce da suka saba jefawa domin wato ainihin su jefa muku matsala game da addinin ku. Ai ba mu taɓa shafe hukunci ba face sai mun zo da wanda ya fi shi. Aw misliha, ko mu zo da kwatankwacin ita wannan ayar, fi taklifi wa thawab, wato a nan ga wato hukunci na aiki da kuma sakamako. To menene abun wato ainihin musu a wannan? Alam ta'lam, shin baka sani ba ne? Kaga wannan tambaya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tambaya ne ga duk wani mabiyin manzon Allah, tambaya ne ga yanzu da mu Allah ka magana, su kama Allah ya ma jefar da su, Allah ta'ala ya manta da mu. Sai Allah ce ku da suke son su jefa marikici akan shari'ar ku na cewa ba da yake ba, akwai tuka da warwara, akwai kwan gaba kwan baya. To ai sai Allah ya ce bai taɓa shafe wani hukunci ba face sai ya canza shi da wanda ya fi shi a cikin maslaha ga aiki ko wanda a cikin kwatankwacin shi. To sai Allah ya tabbatun su ya dauna magana da manzo Allah da mu. Allah ta'ala ke cewa alam ta'lamanna Allah ala kulli shay'in qadir, shin baka sani ba, baka sani ba ne cewa Allah mai iko ne akan dukan komai? Na sani Allah mai iko akan dukan komai. To ya tabbatun su. Ai shine magana ko? Duk wani kafiri shi Allah ce ka tabbatun shi, shari'a ka ita ce daidai, umurnin Allah shi a daidai. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila likalimati. Kalmomin Ubangiji subhanahu wataala sun cika sidqan, da gaskiya, magana Allah gaskiya ce, wa adlan, kuma hukuncin Allah daidai yake, la mubaddila li kalimati, ba wanda ya isa canza ma Allah hukuncinsa ko kalmominsa, ba wanda ya isa ya zo da wata shari'a wai za ta zama daidai amma shari'a Allah ta zama ba daidai ba ce. Wannan tunanin kafirai ne, kuma suna jifa kwakwalan masu raunin imani da cewa kamar abin da suka faɗa shine daidai. Allah ce ina daidai din take? Kai baka san Allah shi a daidai ba, baka san Allah ne ke hukunta daidai ba. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, baka san Allah ta'ala mai iko ne akan dukan komai ba. Wa minhu nasxu, Allah daga cikin abin da ke da iko shine ya canza hukunci, ya sha wani, wata dil da canza. Wal istifhamu litaqrir, wannan tambaya ko da aka yi ta tambaya ce ta tabbata, wai kama a ce ai ka san kai mai imani ka san Allah mai iko ne akan dukan komai. Don haka tambayar ba tambaya ce wacce take jiran ba da ansa ba, tambaya ce wacce take tabbatar maka abin da ka tabbatar. Ai ka san Allah mai iko ne akan dukkan komai. Alam ta alam, shin baka sani ba ne? Ai ka sani mana. Annallaha lahu mulku samawati wal ard, Wato ainihin mulkin sama da ƙasa duk na Allah ne. To wai isa ya sanya baki a cikin hukuncin Allah? Komai fa na Allah ne. Sama ta Allah ce, ƙasa ta Allah ne, abin da ke cikin sama na Allah ne, abin da ke cikin ƙasa na Allah ne. Shari'a ta Allah ce, ala lahul khalq wal amr. Allah shi ya halitta ta yi. Ko akwai wanda ya halitta banda Allah? Akwai wanda ya halitta banda Allah? To akwai wanda ya isa ya sanya ma Allah baki ga halitta shi? Ai katsalandan kenan. Ai shine shiga sharo ba shanu. Ba wanda ya isa ya kawo ma bayan Allah shari'a in banda Allah. Babu wanda ya isa. Allah shi ya halitta sammai da ƙasai, duk nashi ne. Lahul khalqu wal amr. Allah shi ya halitta kuma Allah shi yake da izini. Allah shi yake da ikon ba da shari'a ga halittar nan tashi wadda ya yi. Don haka ya musanya ko ya canza, wannan ba wani abun mamaki ba ne, domin ka riga ka san annallaha lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da mulkin ƙasa duka na Allah ne. Yaf'alu fihi ma yasha, Allah na ma'aikata abin da su a cikin su. Wa huwa a'lamu bima yata'abbadukum bihi, Allah ne ya san abin da ya dace ya sa ku bauta mashi da shi. Domin da ma shari'a ana bauta ma Allah da ta ne. Shari'a bauta Allah ce. Duk wanda ka bi shari'a shi in ba Allah ba ne, kana bauta ma wannan. Jama'a, ku fahimci wannan da kyau. Tsari na tattalin arziki ana bauta ma Allah ne in an bi tsarin tattalin arziki irin na Allah. Idan wani ya jaye maka tsarin tattalin arziki na Allah, ya baka tsarin tattalin arzikinsa, kana bauta mashi ne. Idan ka aminta ga ka gamsu, ya zama gunkinka. Idan baka yadda ba, to sai dai akan tilas, to wannan kana cikin illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda an ka tilasta ma bin wani tsari ba don ya yadda ba, amma yana nan yana fafitika sai ya kauda wani ya kawo na Allah. Amma duk wanda bai nuhin kauda tsarin da ya saba ma tsarin Allah, ya kawo tsarin Allah, yana bauta ma mai tsarin ne wanda ya bashi. Akwai wato ainihin wannan kahin ya musulunta, lokacin da manzo Allah yake gaya masa, yake karanta wato ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun ɗauki malaman su na Yahudawa da masu ibada ruhbanawa su Nasara, suna bauta ma waɗannan mutane, sun bauta ma Allah. Sai yake cewa, ya Rasulullahi, lokacin bai musulunta ba, ya tsaya na jayayya, cewa mu wannan mutane da kace muna bauta ba mu bauta masu, ba mu yi masu sallah da sunansu, ba mu yi sujuda, ba mu yin azumi da sunansu, ba mu yanka da sunansu, ba su muke bauta ma ba. Kuma kai ga ka kace muna bauta masu kamar da hakanta a cikin Qur'ani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa, ina tambaye ka don Allah, ashe ba su ne suke ce muku kaza ya halatta ba sai ku bi su? In sun ce muku kaza ya haramta sai ku bi su? Yace bala. Yace lalle gaskiya haka ne, suke faɗa mana abin da ake yi da abin da ba a yi wajen kasuwanci, da tsakanin mata da miji, da tsakanin makwabta, da tsakanin mulki, da tsakanin komi, lalle suke faɗi. Yace kuma kun ka bi nasu. Eh, haka ne, amma kuma wannan abin da suke faɗa maku ya saba ma abin da Allah ta cikin Attaura da Linjila. Suna halatta maku ne ko su haramta maku akasin abin da Allah ta'ala ce? Yace i. Sai manzo ce, to ai wannan ita ce bautar. Ai duk sanda ka zo kana bin wani ya ce ka yi ko ka bari, ya halatta ma, ya haramta ma, kana biya tai, kuma lokacin da sai da ka aje Allah ne ka dawo kana bi ne, wannan shine gunkin ka, shi kake bauta ma. Haka Turawa a duniya sun sa mutane suna bauta masu koma bayan Allah ba tare sun gane ba. Wasu kuma sun gane amma sun zaɓi tabbata akan haka nan. Wanda kaɗai suke da uzuri wajen Allah shine wanda suka gane suna ƙoƙarin canzawa. To don haka duk musulmin da ke ƙoƙarin canza tsarin da Bature kawo domin koma ma tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ne yake da uzuri. Amma duk wanda ba haka ba, to akwai matsala tsakani da Allah. Allah tabaraka ta'ala shi ya halitta kuma shi yake da ikon bata wato anin dokoki da shari'a kenan. Ka san haka. Alam ta'lam anna Allah Ai ka sani cewa Allah lahu mulku samawati wal ard, mulkin samai da kasai duka nashi ne. Don haka nan ku bi shi, ku hita batun wato shubuhohin da suke son su jefa maku a cikin cewa akwai abin da abba daidai ba a cikin tsarin shari'a Allah tabaraka ta'ala. Ku musulmi ku sani, ku mu'mine ku sani, wa malakum min dunillahi, ba ku da min waliyin, wani majibinci, ba ku da wanda zai jibince ku ya hafa zukum, ya kare ku daga duk abin da ya cutar da ku a duniya da lahira in ba Allah ba. Wai kamar Allah na cewa ku hita batun Yahudawa nan Nasara, duk abin da suke ƙoƙarin su jefa maku su karkatar ku, ku hita batun su, ku kama Allah. Fafiru ila Allah, ku yi gudu ku kama Allah subhanahu wataala. Wa malakum min dunillahi min waliyin, ba ku da wani majibinci da zai kare ku in ba Allah ba, wala nasir, ba ku da wani mataimaki da zai taimake ku daga azaba Allah lahira in ba Allah ba. Don haka duniya da lahira ba ku da wanda zai taimake ku in ba Allah ba. Don haka nan ku watsar da surutansu, ku kama shari'a Allah tabaraka wa ta'ala. Kar ku da su je ku cikin shubha. Kai to mai na ce musulmi suna karɓa irin wanga kira na Allah, amma yau daga mai karɓa kiran son zuciyarsa sai mai karɓa kiran shedan, sai mai karɓa kiran shedannu. To yaushe za a shiga matsala bayan wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir? Ba ku da majibinci banda Allah, ba ku da mataimaki banda Allah. Da mun koma ga Allah, da mun samu fita daga cikin matsalolin da muke cikin su. Allah ba mu ikon koma gare shi. Na muje.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Na'am. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wato ana am turiduna, am ɗin nan Malam Abdullahi Gonda yake cewa munqati'atun, wato idan ta zama munqati'a sai kuma bal, wato to an aje magana cewa wannan cacce ku ce na surutai da kuke yi na cewa an haramta abu an dawo an ce ya halatta, wato kadai wato ba kuna yi da kuna jin abin ba gaskiya ba ne. Kun duk san cewa gaskiya ne, amma dai kuna nuhin wulakanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kagan ta kuwa mun kade a kenan. Idan kuma ta kuwa muttasila, to ta zama kamar ci gaba ne, sai ta koma ba ma'anar bal ba kenan, tana da ma'anar ta tambaya kenan, sai ta zama ma'ana ce ta istifham akan jerin gwanon tambayoyin da an ka fara. Tambayoyin nan ko ya zama ga musulmi ne, musulmin da sun ka samu raunin wato fahimta har suna ƙoƙarin su yi manzon Allah tambayoyin da ba su dace ba, saboda Yahudawa ko munafukai sun ce musu inda kaza gaskiya ne, to me yasa an kai kaza? Sai su dawo su ma su yi irin wannan tambayar. Ka kenan sun sa su sun shiga kenan, sai ya zama da su ake. Ko kuma su Yahudawan kai tsaye da su ake, cewa mugun halinsu da sun ka saba shine suke so su ci gaba da shi. Wani mugun hali sun ka saba? Tambaya walakanci ga annabawan Allah. Babu tambaya walakanci da ba su yi ma Annabi Musa ba. Wai akwai ba su ke wai zaɓaɓɓu ne, an ka zaɓe su domin a je inda Allah, inda Annabi Musa yake munajati da Allah, su tuba daga bautar da an kai ta ɗan maraƙi da wasu abubuwa suka gudana. Da aka je suka ji magana Allah wadda ke ma'anar Musa magana da ita, sai suka ce lan nu'minu laka hatta nara Allah jaharatan. Suka ce kai Musa, mu yanzu ba ma za mu yi imani da kai ba sai in mun ga Allah da idanunmu. Wai gwada muna Allah da idanunmu in kana son mu yadda. To kaga da ma wanda sun ke jikokin wanda sun ka saba wanga hali ko ba su tuba ba, don sun zo suna tambayar ta'annuti ga manzon Allah, ba sai dai yayi abin da saba ba hankuri. An cuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi rabo na ganiman Haibar, wani munafiki ya miƙe ya ce wai wannan rabo da aka yi ba a nuhin Allah da shi. Annabi ne ya raba ganima yadda Allah ya umarce shi, ya bar wurin, sai wani munafiki cikin munafikai miƙe Ya ce wallahi inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah. Ya ce wallahi wannan rabon ba a nuhin Allah da shi, an dai abin da aka ga dama, an ba wanda ake so, an hana wanda ake so, shi kenan kuma akwai Allah. Ibn Mas'ud ya gaya manzon Allah maganar nan, maganar ta ɓata rayuwar manzon Allah ƙwarar da gaske. An ce manzon Allah ya ji zafin maganar nan har sai da huskar shi ta yi ja sai da zafin maganar. Sai annabi ce Allah ji kan dan uwana Musa, an cuce shi cuta mai yawa wadda ta wuce wannan. Sai annabi ya hankuri ya bar maganar. To din kaga shi ma anan Allah na ba manzon Allah haƙuri ne da irin tambayar ta'annuti. Domin nan wasu ne sun ka zo suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kana son mu yi imani da kai to lalle ne in ka je cikin suratul Isra'i za ka ga wannan, ka zo mana takarda rubutun Allah. Don sai ka zo kawai kai karatu, kai karatu, kai karatu, mu ba mu ga rubutu ba, ba mu ga takarda ba, ka ce Allah ya aiko maka mala'ika daga ko baya kuma a rubuta ba wanda muka so ba. Mu tsakani da Allah ba za mu yi imani da kai ba sai ka zo mana takarda rubutun Allah, rubutun Allah gashi karara cewa kai manzon Allah ne kuma ya aiko ka zuwa gare mu da wani da wani da wani, mu ga suna mu sun to ko mu ga Allah ce mu yi imani da kai. Kuma sannan kai tunda ka ce kai manzon Allah ne, to muna buƙatar ka faɗi hili wanda za a share a zo mu yi kallo, ka taka san muna ji muna ganin tunda kai manzon Allah ne, ka yi sama ka tafi wajen Allah, sai mu gane kai manzon Allah ne, kuma ka dawo da sako daga gare shi. Kuma garin gana mu na Makka duwatsu sun yawa, kuma muna son mu samu ƙasa ta yalwa da noma da menene menene. In kai manzon Allah ne, ka ce duk duwatsu ga araba abu da shi mu waye gari ko da sa haka wayewa tsakanin kiftawa da bismillah ba sauran ko duci guda Maka, sai mu gane kai manzon Allah ne. Kuma sai mu ga ƙoramu duk ga sun ratsa ta ko ina ruwa hankali kwance, ba muna cikin wanga zahi na sahara ba. Ka ce mana kai manzon Allah ne, ka gaza kau da duwatsu, ka gaza kawo mana ƙoramu, kai mana wannan in kai manzon Allah ne. Kai in kai manzon Allah ne, ai kowa san matsayin Kusayu a cikin mu, kakanmu mai gaskiya, kakan Larabawa Ƙureshu, ai ka san yaɗe da mutuwa tun shekaru aru aru. In kai manzon Allah ne, ka je ka takka da Kusayu. Idan Kusayu ya zo ya fuskance mu ya ce ya ku Ƙurashawa jikokina, ya ku jama'ar Larabawa, Muhammadu ho gani manzon Allah ne, sun ka ce wallahi za mu gaskata ka. Kai haka nan mana in kai manzon Allah ne. To sai ka zo ka ce mana kai manzon Allah ne, kana ciye da muka ci, kana sha da muka sha, ka shiga kasuwa, to ya za mu gane kai manzon Allah ne? Kai muna ɗin abubuwa. Allah ya ce ka ce masa subhanallah, kawai ƙyale su. Ka ce masa subhanallah, ga abubuwan sun kada ka ce subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Tsarki ya tabbatar ma Allah, subhanallah, ai ni manzo ne kuma ni mutum ne, ni ba Allah bane. To kaga irin waɗanda tambayoyi, to kamar irin su ne Allah tabaraka ta'ala sako a nan na wanda Yahudu suke yi. Am ɗin nan yace mun qabi ato in shi Allah Gwandu bi ma'ana bal aw muttasilatun, ko kuma bal ɗin nan muttasila ce ta zanta nan ga ma'anata na istifhami. Ai alam ta'lamu ma dhukira lakum, shin ba ku san abin da an ka faɗa muku ba na gaskiya, cewa Allah gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, littafin da Allah ya aiko manzon gaskiya ne, ba ku haka nan ba? Am alimtum, ko kun san Allah gaskiya ne, kun san manzon Allah gaskiya ne, don bai taba ƙarya ba a cikin su, kun san kuma littafin da ya zo da shi gaskiya ne, domin kun kasa kawo ko da aya guda daga ciki. Shin ku san abin gaskiya ba ne, ko kun san abin gaskiya ne wani abu na daban kuke nuhi? Sun san gaskiya ne, wani abu na daban suke nuhi. Shine Allah ta'ala ke cewa wato ana am alimtum, ko dai kun san gaskiyar ne, walakin turiduna an tas'alu rasulakum, kuna so ne kuma Quraishi ku yi ma manzonku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tambayoyi al'ayati, cewa ka muku ayoyi, ya kawo kaza da kaza da kaza, ya kau da kaza da kaza da kaza, ta'annutan, don ɗaya walakanci ta'annuti, kama su ila Musa min qabl, irin tambayoyin izgi da aka riƙa yi wa Annabi Musa kafin ku. Wato min qaumin qawli qaumihi, kamar yadda ma mutanen Musa suke ce masa arina Allah jaharatan, gwada muna Allah mu gan shi karara, wa ghairi dalika, da dai tambayoyi na wulakanci Irin wanda Yahudu suka yi taima Annabi Musa, ko shi ma irin wannan da kuke son ku yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, irin shi ne suke son su yi. To shikenan, ga hukunci. Tunda kun san Allah gaskiya ne, kun san Muhammad gaskiya ne, kun san littafi ne gaskiya, kun san shari'a ta gaskiya ne, amma kuke tambayoyi na ta'annuti, kuke tambayoyi na wulakanci, kuke canza shari'ar Muhammad da wata shari'a. Ku ɗauki wani tsari ku ɗauki wani tsari ku jefa da tsarin Muhammad. Kun san tsarin Muhammad shine gaskiya ne ko? To Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba zai ba wannan ba. Shine Allah ta'ala ke cewa wa may yatabaddalu kufra bil imani, wa may yatabaddalu kufra bil iman, duk wanda ya canza kafirci, wato ya ɗauko kafirci kenan mana, bil iman, ya aje imani, wato duk wanda ya aje imani ya ɗauko kafirci, duk wanda ya aje tsarin Muhammad ya ɗauko tsarin kafirci. Tsarin nan jama'a guda biyu ne, kada duk wani yaudare ku, kada wani ku burun burun, duk magana gaskiya ce, wa'in ma musulunci, wa'in ma kafirci, wa'in ma shari'ar Muhammad ita ce shari'ar musulunci, wa'in ma shari'ar da ba shari'ar Muhammad ba, ita ko sunanta shari'ar kafirci, da ko duk irin sunan za a kira ta. Shari'ar Muhammad ita kaɗai ce musulunci, ita kaɗai ce musulunci, ba wata ta uku sai ta biyu. Kuma duk wadda ba shari'ar Muhammad ba shari'ar kafirci ce. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ke cewa, kuma Allah ya hukunci, wa man yatabaddal kufra, duk wanda ya canza kafirci, wai ya ɗauko shi ma'ana biliman, ya aje imani, wato duk wanda ya aje tsarin Muhammad ya ɗauko tsarin da ba na Muhammad ba, kafirci kenan. Bitarki ma umira bihi, shine ya ba abin da aka umurce shi da shi na bin tsarin Muhammad, wa talabil ayat, ya dinga neman hujjoji na kauce matsarin Muhammad, ta'annutan, dan wulakanci da ta'annuti, faqad dalla sawa as-sabil, ya bace gabarin tsakiyar hanya, wai ya bar bisa gada. Jama'a, wanda mota ce ta sake kan ta kan gada, ana cikin wato ainihin wani gulbi mai bala'in zurhi da ramu da duwatsu a ƙasa, sai motar mutum ta sauka kan gada, sai ina? Wallahi duk wanda ba shari'a bisa shari'ar Muhammad ya tashi kan siradi ya hada jahannama. Ita kaɗai ce siradin za ka haye ta tsaye da kai zuwa aljanna. Duk wanda tashi bisa ga shari'a Muhammad, duk shari'a da ya kama, ya kauce da kan gada, ya fada gaggafar halaka cikin jahannama. Saboda haka nan wannan wato gargaɗi ne Allah ya mana mu 'yan zamani yanzu masu son rashin bin shari'ar musulunci a tsarin zamantakewa tsakaninmu da matanmu, tsakaninmu da makwabtanmu, tsakaninmu da kasuwancinmu, wajen siyasanmu, wajen aikin gwamnati, wajen tsarin rayuwarmu. Yau mun mai da tsarin Muhammadu tsohon tsarin da ba sai an bi shi ba. Mun kirkiri abin da mun haga dama, abin da mun haga dama na halakar duniya ce, halakar lahira. Sai mun ruju'i, mun dawo gada da ba za ta kare ba. Ba haka Alhaji Baba Abdullahi ke abin da ba Ahmad Kara yake ce ba, sai mun ruju'i mun dawo gada da ba za ta kare ba. Sai ran da mun ka dawo akan shari'a Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ne muke wato tsakiyar tafarki. Amma idan ba haka ba, faqad dalla sawa as-sabil. Allah tsare mu, Allah kare mu. Muje.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Na'am.
فاعفوا واصفحوا حتى ياتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Ci gaba, ci gaba.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Na'am. Na'am. Ana har yanzu Allah subhanahu ta'ala yana faɗa mana hakikanin su Yahudu wa Nasara da abun da suke nufi game da mu. Allah, muna godiya gare ka. Allah yana gana muna, ya muna bayani. Idan mun ɗauki bayanin Allah, ba wanda ya isa yaudare mu. Amma duk lokacin da ba mu ɗauki kiran Allah ba, to kowa sai ya yaudare mu. Za mu ƙara rayuwarmu cikin yaudara. Wanga yaudare ka, yaudare ka, in ya gama ya sake ka. Wancan yaudare ka, yaudare ka, ya gama ya juwa juwa da kai. Wancan ya gama, in ya gama ya wurgi da kai. Haka har rayuwar mutum ta ƙare a banza. Amilatun nasibatun tasla naran hamiya. A yi aikin banza, a wahala, a je kuma a shiga wuta mai tsananin kuna, ma damar ba tsaya a kan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala ba. To Allah tabaraka, Allah ta'ala yake ga mana cewa Yahudu, Nasara kada su yaudare mu, su nuna muna wai suna son mu, suna ƙaunan mu, su yi muna lallallab, su yi muna burun-burun, su yi muna rufa-rufa ba zurhi, har su zurma mu. Allah ta'ala ke cewa waɗannan da kuke gani, bari ku ji hakikaninsu. Don haka nan kar ku yi mamakin suka da za su kawo game da addininku, suka za su kawo game da manzonku, suka da za su kawo game da shari'ar ku da rashin dacewarsu, dacewata. Bari in gaya maku halinsu domin wato a nan ku yi la'akari. Allah tabaraka ta'ala ke cewa wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Wato da dama daga cikin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, wato suna guri, abin da tsanin gurin su, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, da za su iya mai da ku kafirai bayan kun yi imani. Iyakar fatan su shine su mai sheku murtaddin, wato kun yi ridda ku ba addinin. Kaga kuma Allah ya gaya mana daga cikin abin da ke ridda ne ga wannan addinin akwai magana aje shari'a ta ka ɗauki wata shari'a. Allah ta'ala ke cewa innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda shaytanu sawwala lahum wa amla lahum dhalika bi an qalu lil ladhina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Allah ta'ala ke cewa innal ladhina irtaddu ala adbarihim, haƙiƙa wa'annan suka yi ridda wato ana akan duga duginsu, sun yi gaba-gaba, sun nufi alƙibla, sun kama musulunci, amma suka yi ridda, suka yi baya-baya, suka nufi halaka. Sun yi ridda kenan akan duga duginsu. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, musulunci ya bayyana gare su, sun ga shari'a ta yi, amma suka yi ridda, suka bar musuluncin, suka juya makafirci. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, shaytan ne wato ya kawace masu yin haka nan, cewa haka fi dacewa, haka fi daɗi, haka fi kamata, wa amla lahum, kuma shaidan ne ya musu shifta suka rubuta wannan umarni nasu. Kamar ka ce ya Allah, me yasa aka ce sun yi ridda? Allah ce zalika, abun da yasa na ce sun yi ridda, bi annahum, saboda su, ba'u sababiya ake kiranta, wato bi sababi annahum, domin su, abun da yasa nace sun yi ridda, bi annahum, domin su, qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah, sun ce ma waɗanda ba su yarda da abin da Allah ya saukar ba, sanuɗi'ukum fi ba'd al-amr, za mu bi ku a cikin sashen al'amari. Jama'a, kun gano na aya da kyau? Kun gane ta da kyau ko ba ku gane ba? Su Allah ke magana da su wanda ta sun ridda? Musulmi. Saboda mi? Don sun ce ma waɗanda ba su yadda da abin da Allah ya saukar ba. Su wane ne ba su yadda da abin da Allah ya saukar ba? Yahudu da Nasara da sauran kafirai duk cikansu, ko ba su ba ne? Waɗanda suka yadda da abin sun kace masu sanuɗi ukun fi babu amri, to mu dai za mu bi ku a cikin sashen al'amari, za mu aje sashen al'amarin Allah mu bi ku. Sai Allah ce sun yi ridda. To dama ba shine Allah shi ba, iyakar gurin suke nan sa ku yi wannan ridda din, ku aje wani abu na Allah ku bi nasu. Iyakar abu da suke so kenan, iyakar fata su kenan. Malam, Bayan zagaya wa Turawa suka yi ɓanna da suka yi, duk wanda ya da su akan yana ganin cewa nasu ya na Allah, komi sallah ta, komi azumi ne, komi zakka ta, wannan ridda ce. Inda yana ganin abin sun kawo ya na Allah. Ina fata an kiban fahimta. In yana jin akwai daɗi, akwai maslaha ga nasu, kuma har ya na Allah. Wanda zai tsira da imani shine wanda bai yadda ba, bai gamsu ba na Allah ya fi nasu. In bayan dai rashin hali, shi kuma yana ƙoƙarin za a tabbatar na Allah ɗin. Amma duk wanda ya ga san dukun fi babu amri, yana bin su kuma yana jin cewa lalle nasu yafi na Allah, to wannan ridda ce fa. Kuma dama iyakar burin su kenan, iyakar burin su kenan, iyakar abun da suke sa samu kenan ga masu cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, su aji tsarin Muhammadu Rasulullah su ɗauki nasu, domin wannan ridda ce. Wadda kathirun min ahli kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffaran, sun so su wato mai ku kafirai wanda za su yi ridda wato ainin bayan kun imani, hasadan min indi anfusihim. Kuma kaji maf'ulun lahu kenan. Hasadan, Shehu Lawan gwada ce maf'ulun lahu. Wato wannan kuma fa ba wadon suna ganin Allah ba gaskiya ba ne, ba don suna ganin Muhammad ba gaskiya ba ne, ba don suna ganin shari'ar Muhammad ba gaskiya ba ce. Sun san Allah gaskiya ne, sun san Muhammad gaskiya ne, sun san shari'ar Muhammad, sun san duk haka nan. Abinda kaɗai yake sa sai kun bar Allah, kun bar Muhammad, kun bar shari'ar Muhammad, hasadan min indi anfusihim, don ɗaya hasada da ke cikin zukatansu, hasada da baƙin ciki da jin zahi su gan ku akan tafarki. Don haka za su yi tsaye su ce sai dai a yi kare jini biri jini, sai dai a yi mutuwar kasko, sai dai komai zai faru ya faru, ba za su bari ku bi shari'ar Muhammadu ba. Don ɗaya hasada fa. Jaiz Bank kawai an ka zo ana targima shagon kasuwanci. Malam, in kana so ka shiga, in ba ka so ka shiga, to me na ka yi rigima ka ce wai ba abi? Don hasada kada musulmi ya bi shari'ar Muhammad. Su da ba don suna ganin shari'ar Muhammad matsala ba ce, ba don suna ganin shari'ar Muhammad za a cutar da wani ba, suna son ne kaɗai ba za a bi shari'ar Muhammad ba don ɗaya baƙin ciki. Haka Allah ya gaya mana. Allah mahalici shine gaya mana. Allah wanda komi ba ya ɓoyuwa gare shi ne gaya mana. Mahalicin zukata shi ne gaya mana. Me yasa ba a samu bi shari'ar musulunci? Don ɗaya baƙin ciki, ba don ɗaya tana kawo matsala ba. Shari'ar a Zamfara an ɗabbaka shari'ar musulunci, ba a kashe ko ɗan kaza ba, ba a kori wanda ba musulmi daga Zamfara ba, ba a hana wanda ba musulmi kasuwanci a Zamfara ba, ba a hana wato ainihin wanda ba musulmi aiki a Zamfara ba ko wani matsayi. An bar kowa ya yi komai, ya sakata ya wala ƙarƙashin shari'ar musulunci. Ashe tsoron shari'ar musulunci tsoron na ƙarya da zalunci, ba don ana tsoron ta kawo matsala ba. Wannan abun da Allah ya gaya mana shine maganar hasadan min indi anfusihim, don ɗaya hasada da baƙin ciki kada a ga musulmi suna bin shari'ar musulunci. Don haka abin da Allah ya gaya mana kenan, hasadan min indi anfusihim, maf'ulu lahu, don ɗaya hasada ka'ina wadda take tabbace min indi anfusihim, a cikin zukatansu, ay hamalatuhum alaihim anfusuhum, wato ainihin miyagun zukata, baƙaƙen zukatansu ne suka ɗauke su, au tamannau zalika min indi anfusihim, suna gurin wannan ne daga zukatansu, la min qibal haqqi, ba don gaskiya ba, wato ba don gaskiya ba. Min ba'd ma tabayyana lahumul haqqu, bayan gaskiya ta bayyana gare su. A cikin Attaura an gano Muhammad gaskiya ne, shari'a ta gaskiya ne, amma don baƙin ciki da hasada kaɗai suka yaƙar Muhammad, suke yaƙar Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba za a bi shari'ar ba, suke ta kawo ta shubha da rikice-rikice da matsaloli, suka yi mata tarnaki. Wallahi tallahi, Bature bai bar ƙasar nan ba sai da ya ma shari'ar musulunci gindi, ya mata da baibiya, ya mata tarnaki, ya mata duk yadda za a samu matsala.
Kuma har yanzu ba a kwanci ba. Tana cikin wannan gindin, tana nan cikin tarnaƙin, tana nan cikin dabaibiya. Kuma da dama daga cikin halifofinsa akwai wakilan Bature masu ɓarna da ɓarnar Bature. Kullum in ba gindi da tarnaƙi da dabaibiya ba, babu abin da suke ƙara sanya ma shari'ar Musulunci. Hasadan min indi anfusihim, don ɗaya baƙin ciki da hasada da ke cikin zukatansu, ba don cewa shari'ar nan ta Musulunci za ta kawo matsala ba. To Allah Ta'ala sai ya dawo magana da mu. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah da in ya ba wasu baya, mu sai huskanto mu. Yanzu Allah zai magana da mu, yanzu Allah zai gaya mana maganin su, wanda idan mun riƙe wannan maganin to za mu yi nasara a kansu. Idan kuma muka yi watsi da magana Allah, ba nasara har abada. Me maganin? Fa'afu, wato ku kau da kai gare su, kar ku saurare su. In so dubu suke faɗa maku shari'a kuna da matsala, tsarin Musulunci bai dace ba, kada ku taɓa yadda su yi maku wani bayani da zai shiga zuciyarku ku ji cewa abin nan gaskiya ne. Ku kau da kai gabarin su. Ina fata an fahimta jama'a. Me Allah ce mu yi? Mu wallahi yanzu ba wanda ya isa gamsar da mu shari'a ba ta dace ba, ko shari'a Musulunci ba za ta yi ba. Ba wanda zai yi mana lecture, ba wanda zai yi mana bayanin. Wallahi duk wanda ya zo, gwargwadon yadda yake ƙoƙarin ya gamsar da mu, gwargwadon yadda za mu gane ƙiyayya ce da Allah Subhanahu wataala. Ba ma iya gamsuwa da wannan, ba ma iya fahimtar wannan, saboda Allah ya riga ba mu umarnin cewa fa'afu, ku kau da kai gabarin sunansu da shaci faɗinsu da miyagun maganganunsu da miyagun ayyukansu duk. Fa'afu, ku kau da kai, anhum, ai utrukuhum, ku ƙyale su, wasfahu, kar ku yi faɗa da su. Ai shine mana ko? Eh, shine maganar rangwame. Urudu fala tujazuhum, ku kauda kai, kar ku saka musu da abin suke yi. Manam in ana ƙoƙarin kafa shari'a ba fada ake yi ba. Me ake yi? Aikin kafa shari'ar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kafa shari'a da fada, ya kauda shari'a, ya kafa shari'a ko juriya? Da juriya da da'awa. Shekara 13 ana ƙaryata shi, ana wulaƙanta shi, ana tozarta shi, ana wulaƙanta, ana tozarta, ana karkashe mabiyansa, amma ba mai da martani, babu ramawa, sai dai isar da zancen Allah, sai dai isar da bayanin Allah, sai dai faɗakarwa, sai dai karantarwa. Ana haka har ya samu mutane baƙi 'yan ƙasar waje sun fara musulunta a Madina, har ta kai ma ya aika sahabi Mus'ab ibn Umair ya yi aikin shekara 2, operation gida-gida. Ko da kafin shekara guda manzo Allah kuma Madina, Umair, Mus'ab ibn Umair, Mus'ab ibn Umair ya aikin musulunta da mutanen Madina gida-gida. Har ta kai makahin manzo Allah ya koma Madina, duk gidan da an Madina alal akalla ba za a rasa musulmi guda ba. Wani gidan duk gaba ɗaya musulunta, wani gidan kuma 50-50, rabi sun musulunta, rabi wasu. Ko da manzo Allah shiga Madina haka. Jama'a, shari'a ta kahu ko bata kahu ba? Da mi ta kahu? Da zubar da jini, da hargowa, da tashi hankali, da tara mamai, da mi? Da da'awa, da jumriya, da haɗin zancen Allah. Da shi za mu kafa shari'a jama'a. Ba magana ce ta zagin wani ba, ba magana ce ta tada bam ba, ba magana ce ta karatu, magana ce ta karantarwa, magana ta da'awa. Ya zan kullum akwai aikin da muke domin cimma wannan manufa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan da manzo Allah ya je Madina, a ranar aka yi bikin kaddamar da shari'a, ko ba haka ba? Me aka yi ranar? Buki aka yi, ba kashe ko ɗan kaza ba. Yaushe aka yi wato ainihin bukin ƙasa? Aka yi karabkiya, aka yi gwagwarmaya, aka zudda jini, aka yi darjin da jina. Yaushe aka yi wannan? Wajen da masu cewa ba yi shari'a, dama su aka yi. In ta kahu, kahin kahu ana to gwamnatin ta ne da'awa. In gwamnati ta kahu, ana sa takobi a kare shari'a. Ai duk duniya wannan tsari shine. Wa zai kafa gwamnati ka zo ka kifa mashi da gwamnati? Yau a duk tsarin dokokin duniya, ko attempting ɗin juyin mulki mutum ya mai hukuncin?
To ita shari'a musulunci sai ka zo ka ce za ai shari'a musulunci wannan karara idan an kafa ta, idan ka ce za ka kifar da ita bakin wuyanka kai za a kifar. Ina ba ta fahimta. Saboda ka ga yanzu magana kafa shari'a yanzu shine hanyar da manzon Allah bi. Dole mu karantar da mutane, mu haɗa su gaskiya. Duk wanda ya huɗu ba gaskiya ba ce abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya ƙoƙari ya gamsar da mu da abin da ba musulunci ba, sai mu ce mashi mu mutane ne da ba ya gamsar da mu sai da addinin musulunci. Kana kuma iya yaudaran mu da shi, kuma mu yaudaru, kuma Allah ya ba mu lada. Duk wanda ya yaudare mu da Allah za mu yaudaru. Wanda ya ce ku zo, na ce Allah, sai mu zo. Amma duk wanda ya ce ni bari in faɗa muku gaskiya, ba ruwana da Allah, ba ruwa ni da shari'a dai, sai mu ce lalle ko ka kai mai gaskiya, kuma a gaida mai gaskiya, amma mu ko ba mu ba kai har abada. Don mu bayan Allah ne, mu mabiyan Allah ne. Don haka nan kana iya yaudarar mu da Allah, amma ba ka iya muna gaskiya ba Allah mu bi ka. Ina fata an fahimta. Don haka wanda ce muna gaskiya, ni ba ruwana da Allah, shikenan. Saboda haka Allah ta ke ce fa'afu wasfahu, ku hita batunsu, ku kauda kai, ku yi haƙuri, hatta yati Allahu bi amri, ha Allah tabaraka ta'ala ya zo da al'amarinsa. Wato Allah zai hude za ku yi da su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah ta'ala mai iko ne akan dukan komai. Wannan aya haɗu take da wannan. Don haka gobe idan mun zo dole sai mun saka karanta ta, domin Allah zai haɗa mana makaman nasarar haƙuri, juriya, kau da kai, tsaye da sallah, ba da zakka, ku tsaye da sai da Allah ce sai ku nasara kansu. Don haka Allah in aka Allah kai mu gobe sai mu sake maimaita aya domin mu wato an ci gaba insha Allah ta'ala. Amma yau an ce lokaci ya cika, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka karanta akan kuskure Allah ta'ala ya yafe mana, ya goge shi a cikin zukata, ya tabbatar da abin da wato yake shine daidai. Alhamdulillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka faɗa, muna daɗa wato anan godiya ga bayan Allah akan ƙoƙarin da suke yi na ƙoƙarin ganin wannan tafsiri. Kwamitin tafsiri sun yi ƙoƙari mai girma kuma suna cikin ba ma kammala ba. Wannan ƙoƙarin ma ne har zai kai zuwa ga Gamji TV insha Allah ta'ala. Muna sa ran zuwan gobe ma insha Allah ta'ala da za a yi abin zai kai gare su. To sannan kuma da wannan bawan Allah da muka faɗi cewa za a ba da muwa, sai a duba ga za a ba gudunmuwa tashi, kwamiti su dibi la matsala ta su ga da za a yi a shiga da shi ma cikin abin da za a yi da sauransu. Alhaji Kabiru Al'amura ya aiko 10,000, ya ce a ba da ga kwamitin tafsiri su saka a cikin tsare-tsaren da ake insha Allah ta'ala. To muna ƙara godiya da kuma ban girma ga shi mai girma uban ƙasa Farimana Alhaji Abubakar Adamu, Allah ya saka mashi da alkhairi na tawali'u da kaskantar da kai a cikin al'amarin Allah. Allah ya ɗaukaka shi, ya ƙara girma sha'aninsa, ya sanya ma al'amuransa albarka baki da ya sa gama lafiya. Wanda ke duk ko ta waya ma ana cewa shirin kaɗi ana kaza, birni da ƙauye ko lungu kuma gan shi. Allah shi ƙara ma mulkin sa albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara saukar da arziki a cikin wannan yanki nasa da kuma wannan ƙasa, ya ba mu zama lafiya. Muna godiya gare shi da sauran mahalarta wanda wasu ma dubu hasan za a fara ba ma ga da aka zo. Alhamdulillah. Da wannan kalmomi ke cewa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Insha Allah, kamar yadda aka ji kuma a gani, a nan muka zo ƙarshen tafsirin namu rana, sai kuma gobe idan Allah kan za a zo daga inda aka tsaya. A duk da malam ya yi kiraye-kiraye da jawabai farkon tafsirin shi, muna roƙon Allah subhanahu ya sanya alkhairi kuma ya ƙara bashi lafiya kuma ya ƙara mashi wato hazaƙa ta wajen fahimtar da mu wannan addini. In dai mun saurara kamar yadda malam yake faɗa cewa shi wannan alƙur'ani da ake karanta mana a halin yanzu ba tarihi ne ake bamu ba, ana faɗin abubuwan da ke cikin alƙur'ani ne da mu ake magana. Don haka duk abin da aka faɗa ana son mai aiki da shi ne kai tsaye, ta yadda abubuwan za su canza duniya. Aiki da alƙur'ani ne. Matsalolin da muke fuskanta kamar daga yanzu da wanda malam ya magana, rashin wato biyar dokokin Allah ne, laifukan mai zaɓukan mu suka yi yawa. Allah shi ba mu ikon gyara insha Allah ta'ala.
Ba ta da ɓata lokacin zan mai da abin magana ga malamin da zai mana addu'a rufewa, a Malam Awwal Abubakar, shugaban hukumar Hisba kuma shugaban wasu Islami na yankin Magami, da ya rufe wannan kalmar da wannan zama da addu'a a kan makalla.
Masha Allah. Akwai marigayenmu na wannan shekara, a yi masu a saka cikin wannan addu'a, su sarkin yaƙi, su liman mande, su wato ainihin kwamishina Shaibu da dai magabatanmu gabaki ɗaya, a saka cikin wannan addu'a. Allah ji kansu ya gafarta masu. Wannan dattijo wato masha Allah. Amin. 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 Bismillahir rahmanir rahim. Ga kuɗin Kabiru Al'amura. Kuɗin Kabiru Al'amura.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وحط به قلمك وزنة الله القلم اللهم صل على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am, dan.